Masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kowa daidai wannan lokaci a cikin shirin jaridunmu na wannan mako. A wannan makon galibin jaridu sun bayyana sanarwar da ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman ke yi biyo bayan da wato CENI ta bayyana sakamako na wucin gadi na zaɓe zagaye na biyu na shugaban ƙasa na ranar 21 ga watan Fabrairu da ya gabata. Jaridar L'Enquêteur, wadda ta wallafa kan shafin ta na farko hoton Muhammad Usman, ta bayyana shi tamkar wanda ya zamna waje ɗaya da su kuma ya rungume hannayensa guda biyu yake dakon jiran sakamako na dindindin ya zo masa cikin ruwan sanyi. Jaridar L'Enquêteur ta ce abokanin rakiyar Muhammad Usman, musamman ma wanda ke cikin kawancen na CAP 2021 da dukkanin kawancen da suka dafa masa baya domin ganin cewa ya kawo canji a wa'annan zaɓuɓɓuka. Dukkan wa'annan ƙawance dai abin da suke ji ga bakin Muhammad Usman ba shine suke fatan jira a gare shi ba. Wanda shi wato jaridar L'Enquêteur, ƙawancen na CAP 2021, a duk lokacin da Muhammad Usman ya gudanar da wani taro na manema labarai, Muhammad Usman zai bayyana cewa shi mutum ne mai mutunta demokuraɗiyya kuma mutum ne wanda zai bi diddigi na ganin cewa ya bi dokar ƙasa na kwato haƙƙinsa. Wanda in ji jaridar L'Enquêteur, wa'annan ƙawancen na CAP 2021 ba haka suke so su ji da bakin Muhammad Usman ba. So ne suke so su ji, wato suna so ne su ji Muhammad Usman ya tsaya kai da fata ganin cewa ba zai yarda ba da dukkanin waɗannan sakamako. Wanda in ji jaridar L'Enquêteur ta ce idan ko Muhammad Usman ya ci gaba da irin waɗannan kalamai bayan da kotun kundin tsarin mulki ta ayyana Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, to Muhammad Usman ko ya bada wato kai bori ya hau, saboda ko gwamnati za ta tuhume shi tamkar mutum wanda ke mutunta demokuraɗiyya a duk lokacin da ya ce ba zai yarda ba da sakamakon na Cour Constitutionnelle. Kotun wato gwamnati za ta yi mishi tuni akan cewa kai fa mutum ne wanda tun farko ka bayyana cewa za ka mutunta kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Kenan ko Muhammad Usman zai rungumi kaddara, abinda ko wato 'yan CAP 2021 ba su son ji daga bakin wato Muhammad Usman. Daga nata waje, jaridar Niger Inter Hebdo akan magana ɗaya ta bayyana cewa ne dai tsohon shugaban ƙasar Niger a jamhuriya ta uku kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a jamhuriya ta biyar, Muhammad Usman, wanda 'yan siyasa na mutunta shi kuma mutum ne wanda ke mutunta demokuraɗiyya da kuma kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Muhammad Usman a halin yanzu, in ji jaridar Niger Inter Hebdo, ya zamo abin tsana ga wato abokanin rikiyar sa na CAP 2021, wanda jaridar Niger Inter Hebdo da ita ce babu sukar da bai sha ba ta bakin wato 'yan CAP 2021 biyo bayan da wato irin kalaman da Niger Inter Hebdo ta ce Muhammad Usman ke yi, wanda a halin yanzu sam ba su dace ba ta wato ga ra'ayin 'yan CAP 2021. Yayin da jaridar Niger Inter Hebdo ke ganin wato irin darajar da ke ga Muhammad Usman a wannan lokaci, musamman ma zuwa ga idanun 'yan ƙasa da masu 'yan CAP 2021 da suka rake shi domin ganin cewa ya kawo canji, tana ganin wato darajarsa za ta iya faɗuwa warwas ga huskar wato 'yan ƙasa da masu 'yan CAP 2021. Daga nata waje, jaridar Le Potentiel ta bayyana cewa Muhammad Usman ya yi ƙoƙarin ciwo kan ƙasashen duniya, wadda ta bayyana cewa Muhammad Usman dai yayin da wato CENI ta bayyana cewa zaɓe na zagaye na biyu ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad shine ke kan gaba, shi kuma yana biyo masa baya. Tuni Muhammad Usman ya tattara dukkanin nashi hujjoji wanda ya lafa su a kan shahi wato kusan 100, ya nuhi wato ƙungiyar ta sai dai yawo da ƙungiyar tarayyar Turai da ma ƙungiyar wato Majalisar Ɗinkin Duniya reshen nan wato ƙasar mu ta Niger, domin su wato yi musu rigakafi da ma kai musu ƙorafin nasu na koda idan kotun kundin tsarin mulki ta bayyana cewa Bazoum Muhammad shine ke kan gaba, to ko waɗannan ƙungiyoyin na sai dai yawo da tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya za su iya ganin cewa wato ƙorafin da Muhammad Usman ya kawo musu ya sha bamban da wato abin da kotun kundin tsarin mulki ta bayyana. Za su iya tsaye tsayin daka domin ganin cewa sun kare shi, amma sai dai haƙar Muhammad Usman wato ta kasa cimma ruwa, inda wayannan ƙungiyoyin suka ce mishi sam ba za su sa bakin su ba akan siyasar ƙasar Nijar. Ita ko daga nata waje, jaridar Le Monde Aujourd'hui ta bayyana cewa a ranar 15 ga wannan wata na Maris sai ga wasu wato gungun mata wanda daga cikinsu akwai Madam Bayar da kuma Madam Mai Zama, wanda dukkaninsu tsofaffin ministrori ne, tare da ƙarin wasu mata wanda dukkaninsu na daga cikin ƙawancen na CAP 2021 da ma sauran ƙawance da ke dafa wa ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman baya. Sun fito domin gudanar da zaman dirshin a nan wato kan titin nan da ke na Place Toumo ko kuma dandalin faɗa albarkacin baki, wanda ke nan dab da bakin wato cibiyar jam'iyyar RDR Canji. Nan ne matan suka gudanar da zaman nasu na dirshin, ko kuma irin zaman nan da matasa ke yi a lokacin azumi na idan suna neman bara, wato zaman nan da suke yi, tashi mai kwaɗayi, ni ban tashi sai an bani.
Tinako jami'an tsaro ɓangaren kumbai kunin gwamnati suka yunkuro da zumuwar shin ko miye matan suke so a ba su. Da matan suka bayyana cewa suna buƙatar ne a sako wato dukkanin shugabanninsu na adawa da aka kargame a magargama daban-daban da ke cikin wannan ƙasa. Da jami'an tsaron suka bayyana musu cewa ko ai ba haka ake yi ba, ana bin diddigi ne. Matan sun bayyana cewa dai saboda wato mazan nasu sun kasa, shi ne yasa su ko suka ɗauki haramar ganin cewa tilas sai an sako wato jagororin nasu da aka kama. Da jami'an tsaro ɓangaren kumbai kunin gwamnati suka tarwatsa su tare da hayaki mai sa kwalla, suka kama waɗanda za su kamawa, kuma suka wato masu gudu kuma suka yi gudu. Daga cikin wayanda aka kama, in ji jaridar wato Le Monde Aujourd'hui, akwai wato Madam Bayar da Madam Mai Zama, wanda dukkaninsu tsofaffin ministrori ne. Jaridar Le Monde Aujourd'hui dai ta aza tambaya kan cewa ƙasar da wato aka ba kyautar Tantamo Ibrahim, musamman shugaban ƙasa wanda ake ganin ya yi abu a zo a gani a cikin ƙasarsa, kuma ƙasar tasa ce ake ci gaba da kama mata da kuma bin su da hayaƙi mai sa kwalla. A taƙaice, daga nata waje jaridar La Nation, wadda ta bayyana cewa a makon da ya gabata ne wasu 'yan bindiga daɗi a jihar Tilaberi, musamman ma a cikin garin Bani Bango, suka tare wasu masu wato fatauci da suka fito a kasuwar Bani Bango ta kowane mako, inda suka harbe su kuma suka yi musu kisan gilla har lahira. Akalla mutum 65 ne suka rasa rayukansu a wannan hari na ta'addanci. Daga nata waje jaridar Le Canard en Furie, wadda ta bayyana cewa wannan ƙasa ta Nijar na cikin wani hali na tashin hankali biyo bayan da wato CENI ta bayyana sakamako na wucin gadi, wanda a halin yanzu wannan ƙasa na ci gaba da gudanar da wasu abubuwa wanda sam ba su dace da tafarkin demokaradiyya ba, wanda kowane lokaci kace na ce ba zai ƙare ba a cikin wannan ƙasa. Daga nata waje jaridar L'Actualité, wadda ta bayyana cewa kusan dai a ce kowace rana wato jikin Stade General Seyni Kountché, filin ƙwallo kenan da kenan babban birnin Yamai, za a samu inda ake gina wato shaguna, wanda a halin yanzu in ji jaridar wato L'Actualité ta ce wato Stade General Seyni Kountché gaba ɗaya an gewaye ta da gina shaguna, bayan shagunan da ake ta ginawa na wato alimentation da wajen saida tufaya da ma sauran wato kasuwanci daban-daban da ake gudanarwa a gehen wato stade. A hali yanzu in ji jaridar ta ce wai shin ana so a maida wato stade ne wajen kasuwanci ne ko a'a? Wa'annan su ne sharhin jaridunmu na wannan mako, sai kuma mako na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda za mu zo muku ɗauke da wasu sabbin sharhin jaridu sabi full, amma a halin yanzu muke muku fatan assalamu alaikum.